Jaridan Aljazeera ta ruwaito cewa ƙasan Isra'ila sun shirya yaƙan ƙasan Iran su kaɗai ba tare da taimakon Amerika ba. Idan kuka iya tunawa, jaridu da yawa sun ruwaito cewa makaman ƙasan Amerika ya ragu, shi yasa suka dakata da wannan yaƙin. Ba ƙarya ne wannan labari. Maganan gaskiya shine ba makaman ƙasan Amerika ba ne ya ragu, suna da makamai. A'a, dabarun ƙasan Amerika ne babu shi, ya ƙare, ba su da dabara yanzu na yaƙan ƙasan Iran, shi yasa suka ja baya saboda su ƙara sabon shiri. Yanzu za su bar ƙasan Isra'ila ta fara yaƙi da ƙasan Iran saboda su yi wani sabon shirin yadda za su koma yaƙi. Amma the truth of the matter shine Street Journal ta ruwaito cewa commander na CENTCOM, wato Central Command na Middle East, ya tura saƙonnin email wa kwamandodin yaƙi a fagen yaƙi a ƙasashen Larabawa, wato GCC countries, cewa su ba shi dabaran yadda za su yi yaƙi wa ƙasan Iran, shi dabaransa ya ƙare. So kaga maganar da suke cewa makamansu ya yi baya, ba su da makamai yanzu, interceptors nasu ba su da interceptors da sauran makamai ba su da shi wanda za su yaƙi ƙasan, bama-bamansu ya ƙare, dole sai sun je sun ƙero wani, ba gaskiya ba ne. Dabarun Amerika ne ya ƙare, ba wai makamansu ba. Wannan shine gaskiya. Amerika, kamar yadda na gaya muku cewa babu ƙasan da ta fahimci ƙasan Amerika da kyau kamar ƙasan Iran. Iran suka ce for 2 decades, shekara 20 suke koyon yadda za su yi nasarar yaƙi a kan ƙasan Amerika. Kuma suka ce, "We have been waiting for this moment, we have been waiting for American military in our destination point." Suka ce muna jiran su a yankinmu saboda muna jiran yadda za mu shekara 20 muke koyon yadda za mu yi nasara akan wayannan mutanen. Kamar yadda na gaya muku, babu ƙasan da Amerika ta tsorata da ita kamar ƙasan Iran. JD Vance, mataimakin shugaban ƙasan Amerika, ya ce babu mutane masu taurin kai a duniya kamar mutanen Iran. Me yasa ya faɗi haka? Saboda ba za su iya nasara a kan Iran ba. Allah ya ba nasara wa ƙasan Iran. Abin da Iran ta yi na farko na cin nasarar yaƙin nan shine da ta yi ƙoƙarin 18 sansanin soja guda 18 da ke Gulf Cooperation Council, wato Arab League, shine ta yi destroying ɗin shi. Ta kuma yin nasara, Allah ya bata nasara, ta yi destroying ɗin Patriot radar system wanda yake iya kaɗo jirgi, Patriot radar system wanda yake da kuma THAAD, Terminal High Altitude Air Defense System, wanda yake iya kaɗo missiles da kuma drones, ta iya rusa shi. Duk wani sansanin soja ta tabbatar cewa ta kai hari a kai. Sannan kuma duk wani barikin soja na Amerika da ke ƙasashen Larabawa ta ringa kaiwa. Wannan ya tsorata sojojin ƙasan Amerika, hankalinsu ya tashi ma, sun bar inda suke suka koma hotel suna zama saboda sun ga cewa ƙasan Iran ta ɗauko hanyar yin nasara. Ƙasan Iran ta ɗauko hanyar ba su kunya wa duniya. Yanzu Amerika, ƙasashe da yawa sun fahimci cewa idan ka jajirce za ka iya yin nasara akan Amerika. Ƙasashe da yawa sun fahimci cewa jajircewan da ƙasan Iran ta yi ya ba ta nasara. In dai ka jajirce za ka iya yin nasara a kansu. To alhamdulillah, tun da ƙasan Isra'ila ta ce yanzu ta shirya yaƙi da ita ɗaya da ƙasan Iran, to wannan karon dama Iran sun fito sun yi bayani. Ibrahim Aziz ya yi magana, kwamandan IRGC ya yi magana kwanakin baya, ya ce duk lokacin da Isra'ila ta kai musu hari, to wannan karon fa in sun tashi yaƙan ƙasan Isra'ila shine sai sun yi destroying ɗin Isra'ilan gaba ɗaya a doron ƙasa, wato sai sun gama da su a doron ƙasa. So ina jiran ranar da ƙasan Isra'ila za ta kai hari ƙasan Iran, Iran ta fara faɗa da su. Don yanzu ƙasan Amerika already yanzu sun dakata saboda suna sabon shiri ne. Saboda me? Sojojinsu duk inda Iran ta gane cewa akwai military bluff, wani shirin da ake na sojoji, sai ka ga Iran maza maza ta je ta rusa shi. Abu uku ƙasan Iran ta gane cewa idan ta yi shi to ta yi destroying Amerika. Na farko shine rusa sansanin sojan ƙasan Amerika. Na biyu shine duk wani resistance groups wanda suke answerable to America, misali kamar Kurdish region, mutanen Kurdish, wayannan an ba su makamai, Amerika da Isra'ila sun ba su makamai su je su yaƙi ƙasan Iran, kuma sun ba su makamai su je su yaƙi Hezbollah.
Ƙasan Iran tana destroying. Yau ma ta kai musu hari, ranar Lahadi ma ta kai musu hari, ta kashe su da dama. Sannan tana ba su wire tapping da kuma surveillance equipment wurin gano bayanan sirri. Suna shiga bodan yammacin ƙasan Iran, bodan yammacin ƙasan Iran suna shigowa suna samun bayanan sirri. Ƙasan Iran ta dalike shi. In fact ma 250 border wannan kilomita na bodan ta na yammacin ƙasan Iran ta ce za ta rufe ta saboda wayannan mutane. Kaga ta yi tackling abu biyu. Na uku shine Patriot radar system, wanda yake da muhimmanci sosai wurin detecting ɗin inda jirgi yake tahowa. Yana detecting ɗin jirgi, yana detecting ɗin duk wani abubuwan da yake tahowa, sun rusa shi. In fact, ba su da interceptors, interceptors ɗinsu duk ya ragu yanzu. To wannan abin da ƙasan Iran ta yi shine ya ba ta daman cewa yanzu America ba za ta ci gaba da wannan yaƙin ba, saboda duk wani sansanin sojan ƙasan America da ke kusa da Iran, Iran ta yi destroying ɗin shi. In za su kai hari, sai su je da ƙasan Greece, Cyprus su kawo, ko kuma cikin ruwa, cikin ruwa su kai hari. Kuma sun kai hari ba zai je target ba inda ake so ba. Suna amfani da sansanin sojan ƙasan Iran na kusa ne wurin amfani da jirgin F-35 su kai hari, F-15E, F-22 wurin kai hari su dawo. To wannan kuma karon babu sansanin soja kusa saboda ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi. Kaga an ci su da yaƙi, babu wani dabaran yaƙi a America. Shi yasa America suke ta wani dabaran cewa a'a, makamanta ne, ƙarya ne. An ci ta da yaƙi kuma dabara ya ƙare. Wannan shine gaskiya.